Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 38 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Anti Nafisa ta rungume takwararta cike da murnar ganinta. Haka kika girma, Nafisa? Nafisa da ke ta washe baki ta ce, "Anti, me yasa baki taho da su Farida ba?" Anti Nafisa ta ce, "Suna makaranta ne, amma insha Allah za su zo wani lokacin." Sai sannan ta kalli Jidda. Jidda ta gaishe ta da ladabi. Anti Nafisa ta amsa da fara'a tana kallon su El Bashir ta ce, "Wace ce?" El Bashir ya ce, "Yarinyar Umma ce." Anti Nafisa ta ce, "To madalla." Tuni Abu Turab ya wuce da trolley ɗinta, duk suka bi bayansa zuwa mota. Bayan ya saka jakan a boot ya shiga driver seat. Su ma suka shiga motar sannan ya bar airport ɗin. Hira kawai Albashir ke yi tare da Anti Nafisa da ta fita harka Abu Turab ganin yadda ya tarbe ta a airport. Shi dai driving ɗinsa kawai yake. Suna fara shigowa gari Jidda na kallonsa tunda ita ce saitin kujerarsa. Ta ɗan matsa. Albashir ya kalle ta ta gefen ido, a hankali ta ce, "Yaya, Hajja ta ce a taho mata da yalo wai." Abu Turab da ya ji ta sarai don saitin kunnensa ta yi maganar. Ya yi shiru yana driving ɗinsa. Albashir ya ce, "Kina son wani abu ne, Jidda?" Ta kalle shi ta ce, "A'a, Hajja ta ce a siyo mata yalo." Albashir ya ce, "Okay, idan an gani sai a siya mata." Cikin sa'a kuwa suka sami yalon. Albashir ya ce, "Oga, ka samu waje kai fakin, a siya ma Hajja yalo." Abu Turab ya ce, "Wayannan ruɓaɓɓun abubuwan?" Da haka ya ja motarsa ya ƙi tsayawa. Anti Nafisa dai bata ce musu komai ba. Albashir ya wani murmushi, shi ma bai ce komai ba. Sai da suka kusa gida Abu Turab ya ce, "Anti, ya baki taho da Zee ba?" Ta ce, "Ban sani ba." Murmushi kawai ya yi shiga layinsu. A ƙofar gida ya yi fakin. Albashir ne ya fara sauka, Anti Nafisa ta sauka. Sannan Nafisa, Jidda za ta sauka. Abu Turab ya ce, "Tsaya." Kallonsa ta yi haɗe rai ya ce, "Ki ya wani nishaɗi kike ki yi hira da ƙattun maza, kina washe baki don baki da kamun kai ko? To daga yau na sake jin kin wani buɗe baki kina ma wani turanci, zan baki mamaki. Sannan ki ci gaba da yawo da ƙananan gyale." Ita dai kallonsa kawai take. Ya ce, "Saukar mu a mota." Buɗe motar ta ta sauka ta wuce cikin gidan, ya bi ta da kallo. Washe gari har ƙarfe 10 na safe Abu Turab na ɗakinsa kwance. Babu wanda ya san yana cikin gidan, banda anti da ta shigo tun ƙarfe 8. Wai ya tura ma Anisa kuɗin make-up, wanda ya tura da farko ya yi kaɗan. Babu yanda ya iya haka ya tura kuɗin. Bayan nan kuma bata sake shigowa ba. 10 saura mintuna Albashir ya shigo gidan tare da Ahmad, don ba gidan ya kwana ba. Albashir ya dinga kallon Abu Turab yana ‘yar dariya ya ce, "Wannan ai ko kai ne amaryar sai haka, ka wani maƙale a ɗaki tun jiya kamar wanda za a yi ma auren dole, kamar dai ba Anisa ba ce matar." Ahmad ya yi murmushi shi ma yana kallon Abu Turab ya ce, "Kaftin, duk zulumin auren ne ya ramar da kai haka?" Abu Turab ya ce, "Saboda ita za ta aure ni ba ni ne zan aure ta ba ko?" Ahmad ya ce, "To wa ya sani." Ita dai tana can tana sabgar rabonta da ƙawayenta, sai kuma ƙanana suna maƙale a ɗaki. Albashir ya nufi ƙofa ya fita zuwa ɗakin Hajja. Hajja na ganinsa ta ce, "Ina Aliyu?" Albashir ya ce, "Yana ɗakin sa." Hajja ta ce, "Dama yana gidan nan?" Albashir ya ce, "Yana nan." Ta miƙe ta ce, "Ni ba ruwana. Gida duk jama'a sun cika, ƙila ma babu wanda ya fita kan ko ya ci abinci ko bai ci ba. Ita Ramla na ga sai masu kuɗi kawai take wa marhaba, ta yi nan ta yi can. Duk na ina lura da ita. Kaga ai ko shigowa ta tambaye ni ko an kawo min kumallo ba ta yi ba. Gwara ma Hauwan ta kawo ma Nafisa da kanta." Albashir ya bi ta da kallo yana murmushi har ta fita, sannan ya zauna yana kallon Anti Nafisa ya ce, "Ina kwana, anti?" Ta ce, "Lafiya lau, Bashir. Ashe ba kwana a gidan ba?" Ya ce, "Eh, yanzu na shigo, ya gajiyanku?" Ta ce, "Gajiya ta bi lafiya. Ƙarfe nawa ne ɗaurin auren?" Ya ce, "Sai an sauko daga Juma'a insha Allah." Ta ce, "To masha Allah."
Ahmad ne ya shigo ɗakin da sallama. Anti Nafisa ta ce, "Bokan Turai, ina ta zuba ido ganin ka tun jiya ban ganka ba." Yana murmushi ya ce, "Sannu da isowa anti, a hanya?" Ta ce, "Alhamdulillah Ahmad." Hajja na shiga ɗakin Abu Turab ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Kun ga abin da nake gudu ko? Yanzu tun safe babu wanda ya kawo maka kumallo kenan?" Ya ɗan kalle ta amma bai ce komai ba. Ta ce, "To ni ba ruwana, wannan ai ba yi ba ne." Tana faɗin haka ta fita a ɗakin. 'Yan matan gidan ne suke ta tafi inda 'yan matan gidan suke ta tafi ta buɗe. Baki ne kawai a ɗakin. Ta gama ƙare masu kallo ta ce tir, sannan ta fita. Tana girgiza kai ta ce, "Abin da ya ba tsari, wa zai yarda da wannan gayya a Masar? Wasu ma rabonka da su ya fi shekara 30, amma suna jin biki za su taho ko 'yar shinkafar suke ma oho." Safiya ta gani ta ce, "Ke ina Jidda?" Safiya ta ce, "Umma ta aike su da Maimun can gida." Hajja ta ce, "To ki je duk yadda za ki yi a kicin, ban sani ba, amma ki samu ruwan zafi da kofi mai kyau ki ɗau kayan ti ki kai ma Aliyu. Idan babu biredi ki zo in baki kuɗi ki je ki samo mishi. Kowa fa ya karya a gidan nan amma ban da shi don wulaƙanci." Safiya ta ce to, daga haka ta wuce kicin. Hajja ta koma ɗakinta tana mita. Safiya ta yi duk duk yadda Hajja ta ce sannan ta kai masa ɗaki. Bayan ta gaishe shi ta ajiye tire ɗin. Yana kallon ta ya ce, "Ina su Maimun?" Ta ce, "Umma ta aike su." Ya ce, "Ita da wa?" Ta ce, "Da Jidda da Nafisa." Ya ce, "Zuwa ina?" Ta ce, "Can gida." Tsayawa ta jin bai sake cewa komai ba, za ta fita ya ce, "Zo ki ba ni lambar Maimun ɗin." Safiya ta dawo ta amshi wayarsa ta sa masa lambar Maimun ɗin sannan ta miƙa masa. Ta juya ta fita. Dialing namba ya yi, Maimun da ke compound sun fito tare da Jidda da Nafisa za su wuce wajen kwalliya. Ta zaro ido tana kallon wayar da ta ce, "Dama yaya Aliyu yana da namba na? Kuma me zai ce min da ya kira ni?" Ɗagawa ta ta kai kunna a hankali ta yi sallama. Daga ɗaya ɓangaren ya amsa ya ce, "Kuna ina?" Ta ce, "Umma ta aike mu gida." Ya ce, "Ke da wa?" Ta ce, "Da Jidda da Nafisa." Ya ce, "Yaushe za ku baro gidan?" Ta ce, "A yanzu dai wajen tela za mu je amsar kayan da za mu saka a dinner." Ta ɗan kalli su Jidda jin ya yi shiru ta ce, "Hello." Ya ce, "Ina jin ki. Minti nawa za ku yi wajen tela ɗin?" Ta ɗan turo baki ta ce, "Yanzu za mu dawo da yaya. Amso kayan kawai za mu yi." Ya ce, "To ku same ni a ɗaki idan kun dawo gaba ɗayanku." Ta ce to. Daga haka ta katse wayar ta tafa baki ta ce, "To me za mu yi masa? Mu wani same shi a ɗaki. Ni ba da ni ba wallahi. Ko ina ma ya samu namba ta oho." Nafisa ta ce, "Da kin ce masa ma daga wajen tela ɗin za mu je gun make up. Ni ba na son komai da zai haɗa mu da shi ba." Maimun ta ce, "Ƙyale shi kawai, ba sai ya gan mu ba." Ita dai Jidda bata ce komai ba har suka fita gate ɗin gidan. Har ƙarfe 12:30 su Maimun ba su koma gida ba. Abu Turab ya kira lambar ta sau uku ya ji a kashe. Ya kira Nafisa, ita ma lambar ta a kashe. Yana zaune a ɗakin Hajja da Ahmad da El Bashir, dukkaninsu fararen shadda ne a cikinsu, za su tafi masallaci. Ahmad ya kalli Abu Turab bayan ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Wai da wanda kake jira ne kaftin? Dubu fa lokaci." Albashir ya ce, "Ina mamaki ne." Ya ce mu jira, ban san wa za mu jira ba. Hajja ta ce, "A gaskiya ku bi shi a hankali, ko ba ku san fargaba aure ba ne. Yanzu ba na saukowa sai ɗaurin aure." Abu Turab ya kalle ta ta gefen ido ya miƙe ya fita daga ɗakin. Hajja ta ce, "To Allah ya tsare Aliyu. Allah Ubangiji ya sa a ɗaura a sa'a ni dai." Sai bayan da suka shiga mota Abu Turab ya sake kiran Maimun ya ji wayar a kashe still. Bayan an sauko daga sallar Juma'a ne aka ɗaura aurensa da Anisa a kan sadaki 200,000. Abokan aikinsa sun masa solidarity sosai don sun samu halartar ɗaurin auren. Ahmad ya kasa yadda saboda yaƙe kawai kaftin yake. Gaba ɗaya amma baya cikin farin ciki. Yana murmushi ne kawai amma kana ganin sa kasan na yaƙe ne. Suna cikin mota Anisa ta dinga kiransa ya yi silencing ɗin wayar kawai ya jefa cikin aljihu. Albashir ya ce, "Ya dai wannan shirin kaftin, ba ranar farin ciki ba ce yau?" Kaftin ya gyara zama a motar ya ce, "Okay, saman motar kake so in hau don farin ciki?" Dariya Albashir ya ce, "Gaskiya kuwa abin da nake tsammani kenan. Yau da Anisa da kai shemu da ta zama matarka."
Ahmad dai driving kawai yake, bai ce komai ba. Albashir ya ce, "Ni ma Allah ya nuna min ranar da za a aura min aure da zaɓin nan na Hajja, duk da ban san ta ba, amma na ji har ta kwanta min." Abu Turab ya ƙara gyara zama, bai ce dai komai ba. Ahmad ya ce, "Hajja ta maka wani zafi ne?" Albashir ya ce, "Wallahi fa, ta ce ta samar min mata, insha Allah ni ne a gaba." Ahmad ya ce, "A Masar?" Dariya Albashir ya ce, "A'a, a nan ƙasar. Idan mun je yanzu zan sake tada mata zancen gaskiya don na zaƙu. Yanzu fa ni kaɗai ne tuzuru a cikinku." Ahmad ya ce, "Ato, ba dai ka tsaya wasa ba?" Abu Turab ya jingina da kansa da kujera, still bai ce musu komai ba, yana kallon wajen windo. Suna isa gida Abu Turab ya buɗe motar ya sauka ya wuce ciki yana sake dialing lambar Maimun, still a kashe. Ya wuce ɓangarensa kawai Aisha ya kira bayan ya zauna gefen gado. Yana fara ringing ta ɗaga, ya ce, "Maimuna sun dawo?" Ta ce, "A'a, suna wajen make up." Ya ce, "A ina ake make up ɗin?" Ta ce, "Ni ban san wajen da suka je ba. Ka san ba waje ɗaya muka tafi ba." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya katse wayar. Ƙarfe 4 saura Jidda suka shigo gida daga wajen make up. Da farko ta ƙi yarda a mata make up, amma sai da su Nafisa suka takura ta. Idan ba sake kallon ta kai ba, ba za ka gane ta ba. Wato ta yi kyau ne ba kaɗan ba, duk da ba heavy make-up aka yi mata ba. Ba su yarda sun sa ankon dinner ɗin daga can ba. Suna shigowa compound suka haɗu da Safiya, ta ce, "Ke ina kika sa wayar ki? Yaya Ali na kiran ki a kashe." Maimun ta turo baki ta ce, "To wai ma ina ya samu namba ta, kuma me yake nema na zan masa?" Daga haka ta ƙara gaba su Jidda na biye da ita. Guda da yake yi a ciki ne ya tabbatar masa amarya ta iso, don bayan ɗaurin aure da awa 3 aka kawo ta ta jirgi, tunda a Kaduna za a yi dinner ɗin. Mutane ne cike a gidan ba masaka tsinke. Maimun ta ce, "Mu tafi ɗakin Hajja kawai, kar ma wani ya aike ni bayan na yi make up." A kulle suka ji ƙofar an sa mukulli, waya shi amarya na ciki, ga mutane cike bakin ƙofar Hajja. Hajja ta buɗe ƙofar duk ta haɗa zufa cikin uban lesin jikinta da ɗan kunnenta na gwal da ke ta sheƙi a kunnenta. Cike da masifa take cewa, "Wallahi ba a haka a Masar, mu ba a haka a Masar, ba mu san haka ba a can Masar. Ita ba wannan amaryar ba ta gwal ba ce, kowa zai ganta idan lokaci ya yi. An wani zo an cika min ƙofar ɗaki kamar ina ba da sadaka. Ni wallahi idan zuciya ta ɗebe ni sai in mayar da amaryar tsakar gida yanzun nan. Wannan fitina har ina?" Maimun ta dinga raba ta gefenta za ta shige ɗakin, Hajja ta finciko ta ta ce, "Kun ga bala'i. Wace ce wannan kuma?" Maimun ta ce, "Hajja, ni ce fa da su Jidda. Da Allah ki bar mu mu shiga, yanzu muka dawo." Hajja ta kankance ido tana ƙare ma Jidda da Nafisa kallo ta ce, "Shampo aka yi muku a fuskar komi?" Maimun ta shige ciki ta fusgo hannun Jidda, Nafisa ma ta shige ɗakin. Sai a sannan Hajja ta kulle ƙofar da mukulli. Anisa na can ƙarshen ɗakin saman lallausan kafet ɗin jikinta a lulluɓe har fuskarta. Daga gefenta ƙawayenta huɗu ne. Hajja ta ce, "Haba, mutanen ƙasar nan kamar mayu ni dije. Wallahi har na yi adadin shekaruna a Masar, ban taɓa ganin kwatankwacin haka ba, komai a nutse cikin tsari ake yin sa. Duk fa ruɓaɓɓun 'yan ƙauye ne suka cika bakin ƙofar. Wani mai kuɗin ne zai wani zo ya tsaya a bakin ƙofa, ya tsaya ya ce sai ya ga amarya kamar wata amaryar gwal. Ba ga ta can na ganta ba, sai hasken fata kawai malam. Ƙawayen nata kuma duk baƙaƙe ne, kwalliyar su ma ni ban gane ta kanta ba. Ai da sun sani sun bari idan sun zo nan, ai sai a kai su inda aka muku kwalliyar Maimuna. Naku ya yi kyau sosai har ma ba na Jidda ba. Wani ba sai ya ce ita ce amaryar ba." Maimun ta dinga kunshe dariyarta, Anti Nafisa ta yi tagumi tana salati a zuciyarta. Ta cikin mayafi Anisa ta haɗe rai take leƙo Hajja. Ƙawayenta kuwa sai danna waya suke, kowace fuska a murtuke. Carab idon Anisa ya sauka a kan Jidda da ta durƙusa jikin kujera. Ita bata ma san ita ce Jiddar da Hajja ke faɗi ba, don bata san sunanta ba. Amma lokaci ɗaya ta gane ta. Sosai gabanta ya faɗi ta dinga kallonta. Anti Nafisa ta ɗau wayarta da ke ringing ganin Aliyu ke kiranta. Ta ɗaga ya ƙasa da murya ya ce, "Anti, su Maimun sun dawo?" Anti ta ce, "Eh, yanzu suka shigo." Ya ce, "To ki turo min su gaba ɗaya yanzu, ina mota a ƙofar gida." Anti ta ce, "To." Katse wayar dai tana kallon su Maimun ta cikinta ya kaɗa jin an ce eh sun dawo. Anti ta ce, Wai ku je, Aliyu na kiran ku a ƙofar gida. Anisa dai sai bin su take da kallo ta cikin mayafinta. Maimun ta miƙe kamar za ta yi kuka, Nafisa ma ta tashi suka nufi ƙofa. Ganin Jidda bata taso ba, Maimun ta ce, "Anti, banda Jidda ya ce ne?" Ta ce, "A'a, ya dai ce ku je, ban san dawa dawa ba." Hajja da ke ta fifita duk da fankar da ke aiki a ɗakin ta ce, "To me za su masu har su uku haka? Su dai su je, ina ruwansa da wata Jidda da ba ta kula kowa a gidan. Ƙila wani laifin suka mishi. Ita dai na san ba ruwanta, ta yi zamanta su su je. Ba ta shiga sabgar kowa ba." Maimun ta ce, "Laifi kuma Hajja? Mu ba abin da muka masa wallahi, ko ganin sa ma ban yi ba yau gaba ɗaya." Daga haka ta fice daga ɗakin tare da Nafisa. Cikin mutane suka dinga kutsawa har suka fita a ƙofar gidan. Can suka hango motarsa nesa da gida, suka nufi motar. Ya sauke gilas yana kallon su suna isa motar. Maimun ta ce, "Yaya gamu. Ɗazu wayana ya mutu ne, sai da na dawo yanzu na jona a ɗakin Hajja." Ya ce, "Ku nawa kuka je make-up ɗin?" Maimun ta ce, "Ni da Nafisa da Jidda." Ya ce, "Ita ta fi ƙarfin ta fito ne?" Maimun ta ce, "Hajja ce ta hana ta ta fito." Ya ce, "To kuma ki kira min ita, kuma kar ki faɗa mata gaban Hajjan." Maimun ta ce, "To." Daga haka ta juya da Nafisa suka bar wajen tana sauke ajiyar zuciya. Suna koma ɗakin Hajja, Hajja ta ce, "Kiran me yake muku?" Maimun ta ce, "A'a, kawai dai tambaya ya min." Tana faɗin haka ta zauna kusa da Jidda, murya can ƙasa ta ce, "Ya Ali ya ce ki je." Jidda ta zaro ido ta ce, "Ni kuma?" Maimun ta cinkule ta ta ce, "Kar ki bari tsohuwar can ta ji." Jidda ta yi ƙasa da murya ta ce, "Tare za mu je da ku?" Maimun ta ce, "A'a, ni kaya zan sa yanzu. Ya gama magana da mu. Ke kaɗai za ki je." Lokaci ɗaya jikin Jidda ya yi sanyi, ba ta dai ce komai ba ta miƙe. Har za ta ɗau gyalen ta saka. Yau ta tuna ya yi mata faɗa. Hijabin Nafisa da ke kan kujera Hajja ta ɗauka ta fita daga ɗakin. Tana fita gate sai ga motar Ahmad tare da El Bashir da wasu abokanansu. Ahmad da ke zaune a kujerar mai zaman banza. Ya ware ido bayan El Bashir ya yi fakin ya ce, "Wannan Jidda ce? Wow!" Sun kuyar da kai tai tana murmushi ta koma gefe ta ce, "Sannan ku da zuwa." Shi dai El Bashir kallonta kawai yake ta cikin gilas ɗin idonsa kamar yadda sauran abokan Abu Turab biyu da ke bayan motar ke kallonta su ma. Ahmad ya sauka motar yana mata murmushi ya ce, "Ina zaki?" Ta nuna masa inda motar Abu Turab yake ta ce, "Maimun ta ce yana kira na." Ahmad ya kalli motar sai kuma ya pretending bai gane wanda take nufi ba ya ce, "Waye a nan?" Ta ce, "Aliyu." Ahmad ya ce, "Okay." Yana tunanin har sannan bata san sunan shi ba ai. Albashir ya sako a motar ya ce, "Irin wannan kwalliya haka Jiddo?" Ta daga kai ta kalle shi ma ta yi masa murmushi. Shafa kansa ya kalli Ahmad ya ce, "To mu je mu raka ki gun Aliyu." Ita dai bata ce komai ba, Ahmad na kallon bayan motar ya ce, "To ko kun zata a jirgi kuke, na ga kun ƙi saukowa." Dariya pilot ɗin biyu suka yi, still suna so su sauko. Najib ya ce, "Ka san akwai kyau a ɗan shaƙi numfashi." Albashir ya nufi motar Abu Turab. Ahmad ya kalli Jidda ya ce, "To mu je." Tafiya ta fara yi ya bi bayanta. Ta gilas Abu Turab ya dinga kallon su da fuskar shi a ɗaure. Har suka iso gun motarsa Albashir ya ce, "Ka kashe waya ne?" Abu Turab ya ce, "Eh, amma na kunna yanzu." Albashir ya ce, "Saura 'yan awanni fa dinner, mu je inda ka ce yanzu mu dawo. Ga 'yan uwanka nan ma can a mota." Abu Turab ya ce, "Okay, to mu haɗu a can ɗin." Daga haka ya tada motar. Ganin tafiya zai yi Ahmad ya ce, "Kiran da kake mata fa?" Sai sana Abu Turab ya kalli Jidda da ke tsaye. Babu yabo babu fallasa ya ce, "Okay, an ce ki Hajja ta ba mu kullun ɗaki na ko?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, yanzu muka dawo." Bai tanka mata bai ja motarsa ya bar wajen. Albashir ya kalli Ahmad ya ce, "Ka san da airline ɗin da suka ɗauki Aliyu? Ka san da airline ɗin da suka ɗauki Aliyu aiki za su sake bincika kwakwalwarsa, aikinsa ba zai kwana a hannunsa ba. Ranar ina tabbatar ma da cewa a lokacin za su sallame shi." Dariya kawai Ahmad ya Albashir ya ce, "Ba kula abin da yake yi ba, kamar wani mai matsalar ƙwaƙwalwa." Ahmad ya kalli Jidda ya ce, "Kwalliyar ya miki kyau sosai, Jidda." Albashir ya kalle shi ya fara tafiya zuwa motarsu. Ahmad ya ce, "Sai mun haɗu anjima a wajen dinner." Ta ce, "To." Daga haka ta wuce cikin gidan. Bayan magariba su Abu Turab na gidan, Albashir duk sun gama shiryawa.
Abu Turab dai na zaune yana ta danna wayarsa. Ya kafa hularsa a kai yana ganinsa. Ka san gaba ɗaya shi ne ango. Ahmad na kallonsa ya ce, "Kana kula da lokaci kuwa, kaftin?" Abu Turab ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, "Okay, menene a lokacin?" Najib ya ce, "Kar ka manta sai an fara zuwa can gida an ɗau amarya." Abu Turab ya ce, "Ina sani. Ku tafi kawai ku ɗauko ta, ni zan tafi event center ɗin da motata. Sai in jira ku a can mota." Ahmad ya ce, "Me yasa duk za mu tafi tare?" Abu Turab ya ce, "Duk fa ɗaya ne kawai." Ba wanda ya sake ce masa komai. Bayan 'yan mintuna duk suka fita a gidan tare. Ya riga su wucewa da motarsa. Jidda ce tsaye tana ƙoƙarin ɗaura mayafi a kan lafiyayyen head ɗin da aka ɗaura mata. Gaba ɗaya ta yi kyau sosai. Hajja ta tada bala'i ta saka mai make-up ɗin Anisa sai ta yi mata. Domin kuwa ana magariba ta yi wanka wanda aka musu da yamma. Wai ita sai ta yi wanka ta goge wanda aka yi musu da yamma. Wai ita sai ta sake alwala. Doguwar riga fita da aka ɗinka musu gaba ɗaya ankon dinner ɗin. ‘Yan mata da anti ta fitar wani lafiyayyen lesi ne. Gaba ɗaya abin Maimun ta ce, "Wallahi ke dai Jidda kina da matsala. Duk ana nan wa kika ga ya wani ɗau mayafi ya yafa? Ba fa a sa mayafi a kan irin wannan shiga. Wallahi tun ɗazu kike ta ba mu matsala. Kin kama kin wanke make up bayan kowa na riƙe alwalarsa, ke kin ce baki san zancen ba. Dan Hajja ba yanzu ai ba za ki samu wani make up ɗin ba da ba dan Hajja ba." Jidda ta ki sauraron ta ta ce, "Ni dai ba zan iya fita haka ba." Maimun ta fizge mayafin ta ce, "To wallahi ba za ki fita bare a cikinmu ba. Kawai fa mota za mu shiga a ajiye mu a wajen mu shiga. Idan za mu dawo ma mota za mu hau a dawo da mu gida. Ba wai titi za mu bi ba." Jidda ta dinga kallonta alamar ita fa bata gamsu ba. Duk ƙawayen amarya da ke kallon wajen kallon Jidda kawai suke irin kyan da ta yi. Ba don anko ne jikinta ba fita babu abin da zai hana a ce ita ce amaryar. Ita Anisa dama can ɗakin anta aka kai ta ana shirya ta. Jidda ta taɓa jelar tulin gashinta da ya leƙo. Ta ya leƙo ta head ɗin ta ce, "Yanzu har gashi na haka zan bar shi a waje?" Wani harara Maimun ta watsa mata ta ce, "Ai kuma sai ki yi." Daga haka ta nufi wayarta da ke ringing. Jidda ta bi ta da ido. Bude baki Maimun ta yi da mamaki tana kallon screen ɗin wayarta. Can ta nemi waje ta zauna a hankali ta ce, "To wai ni me na yi ma yaya Aliyu ne?" Sai da ya kusa katsewa ta daga ta kai kunne. Ta maraice murya ta ce, "Na'am yaya." Ya ce, "Kuna ina?" Ta ce, "Mun shirya za mu fito yanzu." Ya ce, "Ke da suwa?" Ta ce, "Ni da Anti Safiya da Aisha da Sista Ramla da Nafisa da Jidda. Da wasu baƙi 'yan mata biyu." Ya ce, "Duk wani mota ne zai kwashe ku haka?" Ji ta kamar ta yi kuka, ta dai take ta ce, "A dama saurayin Anti Safiya ne zai kai mu don ba mota." Ya ce, "Duk ku takwas ɗin a mota ɗaya zai kwasa?" Ta murguɗa baki ta ce, "A Yusuf ma ai zai zo, ya ce yana hanya." Abu Turab ya zauna da kyau akan driver seat ɗin da ya ɗan kwantar ya ce, "Shi kuma wa zai ɗauka?" Ta ce, "A kawai dai zai zo tunda mota ɗaya ba zai ishe mu ba. Sai ya ɗauki duk wanda zai ɗauka." Ya ce, "Wa ya kira Yusuf ɗin?" Ta ce, "Waya suka yi da Jidda." Abu Turab ya ce, "Okay, idan kun kusa sai ku ki kira ni zan baki ajiya ne." Ta ce, "To." Ya ce, "Anisa da ƙawayenta sun bar gida ne yanzu?" Maimun ta ce, "A'a, ba a gama shirya ta ba." Ya ce, "Okay, ki tabbatar ba su riga ku fitowa daga gida ba in baki saƙon da na ci." A hankali ta ce, "To." Daga haka ya katse wayar. Maimun ta wani turo baki ta ce, "To wani me ya haɗa ni da shi ne yau da yake ta kira na haka?" Jidda dai bata ce komai ba, ta ƙarasa cusa mayafinta a jaka. Kafin Maimun ta farga kamar yadda ya faɗa, Maimun ta harhaɗa tawagarsu ta ƙannen ango suka fito don saurayin Safiya ya iso. Safiya da su Aisha da Ramla suka shiga motarsa. Maimun na ganin kiran Yusuf ta daga nan ya sanar musu ya iso. Babu yanda Jidda ta iya haka ta shiga gaban mota. Gaba ɗaya a kunyace take saboda shigar da ta yi. Maimun da ta shige bayan mota da Nafisa da wasu 'yan matan biyu. Yusuf ya amsa gaisuwarsu gaba ɗaya yana murmushi. Bayan sun hau saman hanya ya ɗan kalli Jidda, murya can ƙasa ya ce, "Me yasa kika fito haka, Jidda?" Tana wasa da jakarta da ke kan ƙafarta ta girgiza masa kai kawai. Bai kuma cewa komai ba, sai da suka kusa event center ɗin wayar Maimun ya fara ringing.
Tana ganin mai kiranta ta jinkinar da kanta da kujerar, murya can ƙasa ta ce, "Na shiga uku." Can dai ta ɗaga ta kai kunne ta ce, "Na'am yaya." Ya ce, "Kuna ina?" Ta ce, "Gashi mun kusa, muna hanya." Ya ce, "Ke da?" Ta ce, "Nafisa da wasu 'yan uwan anti." Ya zauna da kyau ya ce, "Sai wa?" Ta kalli Jidda da ke gaban mota ta ce, "Sai Jidda." Ya ce, "Okay. Idan kun sauka ke da ita ku taho parking space, zan bar fitila a kunne yadda za ku ga motata." A hankali Maimun ta ce, "To." Ya katse wayar. To yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.